الحديث الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu da kallon mu da waɗanda za su saurare mu su kalle mu ta hanyoyin yada bayanai na zamani, ga mu a ainihin tsaye a Markazu Salafiya, number 41 Majaro, Tudun Wadan Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. A yanzu da muke magana daren Litinin ne wanda ya daidai da daren 25 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1429, wanda ya daidai da 2 ga watan March shekara ta 2008. Jama'ar musulmi, wannan shine zango na uku na daga ainihin wato lokuta da muke gabatar da wa'azozi dangane da matsalolin jahiliya da suka saka mu a matsalolinmu na yau. ‘Yan uwa musulmi, babu shakka wannan wa'azi ne na musamman, kuma wannan wa'azi bakan damiya ce, sannan wannan wa'azi tsimangiyar kan hanya ce, ta fyaɗi yaro, ta fyaɗi babba, ta fyaɗi malami, ta fyaɗi sarki. Don haka ba ma ba kowa haƙuri a cikin wannan nau'in wa'azi da muke yi. Wanda di ya ji ba daɗi sai dai nazarin abin da aka faɗi, idan gaskiya ne ya bi, idan kuma ba gaskiya ba ne ya bar mu da abinmu. Idan ba a manta ba, tun a matakin farko na wannan wa'azi mun yi bayani akan me ake nufi da jahiliya, kuma yaushe ce jahiliya, duk mun bayyana. Sannan mun yi bayani akan cewa lallai akwai wasu ɗabi'u da al'adun jahiliya waɗanda suka rage ake ta gwagwarmaya da su har yanzu a musulunci. Sannan muka ji cewa wuraren da jahiliya ta ainihin yi ta'adi dangane da al'amuran da suka shafi matsalolinmu na yau su ne matsalolinmu na addini a yau suna da alaƙa da matsalolin jahiliya. Matsalolin ilimi da muke fama da su a yau suna da alaƙa da matsalolin jahiliya. Matsalolinmu a yau na siyasa suna da alaƙa da matsalolin jahiliya. Matsalolin tattalinmu na yau na da alaƙa da matsalolin jahiliya, kamar yadda matsalolin rayuwar da muke fama da su a yau suna da alaƙa da matsalolin jahiliya. Waɗannan al'amuran mun tattauna su sama-sama, sai muka shiga gaba ta biyar a inda muka ainihin fara bayanai dangane da waɗanne matsaloli ne matsalolin jahiliyar. Jama'ar musulmi, akan wannan muka kwana a jiya, kuma akan shi za mu tashi a yau. Muka ce akwai wani babban malami mai suna Imamu Muhammad ibn Abdul Wahab ya rubuta littafi ya sa mishi Almasailu lati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ahlal jahiliya, matsalolin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya saba wa mutanen jahiliya a ciki. Idan jama'a ba su manta ba, a jiya mun ainihin wato tattauna dangane da ire-iren waɗannan matsaloli, a inda muka ce malamin ya lissafo kusan matsaloli 80 da wani abu ko 90 da wani abu, amma mu mun dubi matsalolin da suka saka mu a cikin matsalolin mai na yau ne daga cikin matsalolin jahiliya, su kaɗai za mu tattauna a kai. Don haka waɗanda za mu tattauna a kai daga cikin waɗanda muka tsuntsunto a cikin littafin nan ba wai yawa ne da su ba, sai dai kuma da yake duk abin da ya ja maka matsala, to babu shakka in ka zo sharhi akan wannan abun ko kuma ka zo kausasawa, to baka kausasawa sannu-sannu a kan shi. Don haka ga bawan Allah, annabin Allah, manzon Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da ya zo dangane da roƙon Allah game da nisantar jahiliyar da ya ta wahalar da shi ta saka shi a matsala, sai ya ce: wa junubini wa baniya an na'budal asnam. Ya Allah, da ni da 'ya'yana da jikokina da tattaɓa kunne na, zurriyata kakab, Allah ka nesanta mu da bautar gumaka. Sai ce innahunna adlalna kathiran minan nas.
Gumaka sun wahalar da yawa daga cikin mutane. Me yasa Annabi Ibrahim ba zai roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya raba shi shi da zuriyar shi daga bautar gumaka ba? Bautar gumaka ita ta mai da uban shi ya zama kafiri. Bautar gumaka ita za ta tabbatar da uban shi a cikin wutar jahannama har abadan abidina. Bautar gumaka ita ta sa aka ƙi karɓan addinin da Allah ya aiko Annabi Ibrahim da shi. Bautar gumaka ita ta raba zumuncin da ke tsakanin Annabi Ibrahim da dangin shi. Bautar gumaka ita ta sa Annabi Ibrahim har ya rasu yana kukan baƙin cikin mahaifin shi bai karɓi addinin Musulunci ba saboda matsalar gumaka. Don haka ya jama'a, waɗannan bidi'o'in da kuka ji in muka zo ba ma lallasar su da sauƙi, to wallahi ko ku ba mu uzuri ko ba ku ba mu uzuri ba, mu mun san muna da uzuri a wurin Allah insha Allah, kuma mu mun san ga kanmu muna da uzuri. Ɗariƙa jama'a, da ƙungiya da gargajiya, waɗannan abubuwan sun lallasa mu a ƙasar nan kamar yadda suka lallasa Annabi Ibrahim dangane da bautar gunki. Don haka wani ɗan bana bakwai da zai taso yanzu, ɗan shekara 20 ko ɗan shekara 25, bai san damejin da ɗariƙa ta yi ba, bai san damejin da ƙungiya ta yi ba, bai san kuma damejin da mazhaba ta yi ba, sannan kuma bai san damejin da gargajiya da sarakunan gargajiya suka yi ba. Malaman bid'a, tsinannun halitta, bai san irin damejin da suka yi a cikin al'umma ba. Saboda haka shi yana ganin waɗannan mutane suna da wata alfarma, amma mu a wurinmu waɗannan mutanen, kamar yadda gumakan Annabi Ibrahim ba su da alfarma, to haka sarakunan gargajiya da malaman bid'a da malaman ƙungiyoyi da 'yan mazhaba da 'yan ɗariƙu ba su da wata kima a wurinmu ko misƙala zarratin. Ba don kuma ba, saboda waɗannan su ne suka raya matsalolin jahiliyar da a yau suke wahalar da mutane. Don haka matuƙar ana son addini ya tafi sak jama'a, sai an kakkaɓe ire-iren waɗannan diddigar ƙaya da waɗannan bara gurbi waɗanda suka ainihin baza ɓarna da sharri a cikin al'umma, sannan kan al'umma zai haɗu. Yanzu ku duba jiya jama'a, maganganun da aka yi, wasu sun ji daɗinsu, amma da abin ya shafi mazhabi ba su ji daɗi ba. Don me za a ce wanda ya ɗora mazhaba akan magana Annabi shi ma ya yi shirka? Ka gani, duk sharrin jahiliya ce. In ba sharrin jahiliya ba da aka saba fifita salihai akan annabawa da Allah, yaushe za a fifita Imamu Maliku akan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? To dan mazhaba sai ya ce zai iya kare kanshi shi. To ai dan dariƙa ma cewa zai iya kare kanshi akan cewa ai ba wai bautar Tijjani yake ba, sai dai yana neman Tijjani ya kusantar da shi zuwa ga Allah ne. To ai mushrikan jahiliya ma haka suka faɗi. To ai yan mazhaba ma haka suke cewa a yau ba za su iya karanta Qur'ani da hadisi su bi ba, dole sai sun bi ta hannun Imamu Maliki. Don haka waɗannan duk ba su da bambanci da su da arnan jahiliya waɗanda suke gabatar da salihan zamaninsu akan cewa waɗannan salihan su ne za su tsanantar da su zuwa ga Allah. Ya rage abu ɗaya wanda mai wa baka fahimta ba, shine dukkan mutumin da yake salihi ne ko annabi ne ko bawan Allah ne, aka ɗauke shi aka mayar da shi abin bautawa, aka ɗauke shi aka yi ƙarya aka saka shi wasiɗa, wato tsaka-tsaki tsakanin bayi da Allah, a halin ba shi ya ce ba, wannan Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya barrantar da shi. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara mabiya Annabi Isa da dama daga cikinsu za su dawo su ɓata, su zo suna bautar Annabi Isa da uwar shi. To amma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama Annabi Isa da wannan laifi? Allah ba zai kama shi ba. Ƙur'ani ya ba mu labari, karanta Suratul Ma'ida. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam, a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah? Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq. Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Allah zai tuhumce shi, ya ce: Ya Isa, kai ne ka ce wa jama'a su ɗauke ka da kai da uwarka su bauta maka su rabu da Allah? Annabi Isa sai ce: Tsarki ya tabbata gare ka, ai bai kamace ni in yi runton darajar da ba tawa ba in ce tawa ce.
In kuntu qultuhu faqad alimta. In ma har na faɗi, ya Allah, ai ka sani. Ta'lamu ma fi nafsi, domin ka san abin da ke cikin zuciyata, wala a'lamu ma fi nafsika, ni ko ban san abin da ke cikin zuciyarka ba. Innaka anta allamul ghuyub, Allah kai kadai ka san gaibu. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, ni ba abin da na ce musu sai abin da ka ce in faɗa musu. Saƙon kuwa shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum. Na ce musu ku bautawa Allah, shine ubangiji na, shine naku ubangijin. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, matsawar zamana tare da su na yi ta taka tsantsan, ina kula da su akan kasu bautawa kowa sai kai. Falamma tawaffaitani, amma yayin da ka ɗauke ni, kunta antar raqiba alaihim, ya Allah kai kake kula da su. A ƙarƙashin wannan Annabi Isa ba zai ɗauki zargi ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, ƙur'ani ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ula'ika anha mub'adun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah madaukakin sarki ya ce bayan Allah waɗanda muka riga muka tabbatar da cewa su nagari ne, annabawa da salihai da waliyai, waɗanda aka dawo ana bauta musu, waɗannan mutane ba su ba wutar jahannama. Allah ya ce ba ma wutar jahannama ba, rurin wutar jahannama, ƙarar wutar jahannama ma ba za su ji ba. A aljanna za su tabbata. Ba ma in sun tabbata aljannan za su fita ba, za su dawwama a cikinta kuma suna samun duk abin da ran ke so. Wannan ayar ta sauka ne a sadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama Allah ya sauka mishi da ayar da ke cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam antum laha wariduna. Ya ku arna, ya ku kafirai, da ku da abeban da kuke bautawa za ku shiga wuta, kuma babu shakka in kun shiga wutar za ku dawwama. Sai suka ce to tun da dai haka ne, to sun yadda da su da abin da suke bauta za su shiga wuta. Annabi ya ce eh. Sai suka ce sun yadda. Sai wani kafiri ya tara wani malami cikin sahabbai ya ce yanzu kai ka yadda cewa da arna da abin da suke bautawa za su shiga wuta? Sai shi malamin cikin sahabbai ya ce ƙwarai da gaske. Sai ce to yanzu Annabi Isa zai shiga wuta kenan? Sai shi wannan malami ya ce amma ashe kai jahili ne game da larabci? Baka ji Allah ya ce innakum wa ma ta'buduna, ku da abin da kuke bauta. Allah bai ce ku da waɗanda. Don haka ku da abubuwan da kuke bautawa, Allah bai ce ku da waɗanda kuke bautawa ba. Don haka Annabi Isa mutum ne mai rai mai hankali. Wannan magana ku ane da abubuwan da kuke bautawa ne. Ɗaya kenan. Wannan ijtihadi ne na malami. Sai Allah ya saukar da waccan aya ya gama da Annabi Isan da duk wani salihi wanda aka bautawa ba tare da shi ya ce a bautawa ba, cewa Allah ya kuɓutar da shi. Don haka da Annabi Isa da duk wani annabi ko mala'ika ko aljani ko waliyi ko limami wanda aka bautawa ba tare da ya ce a bauta mishi ba, ba da laifi. Don haka maganganunmu na jiya, in wani ya yi kuskure ya fahimci cewa wai ana nufin Imamu Malik zai shiga wuta, to ya yi kuskure. Abin da muke nufi, kai da aka ce wa manzan Allah ya ce, ka ce Imamu Malik ya ce, ka fifita maganar Imamu Maliku akan maganar manzon Allah, kai ne zaka shiga wutan baka tuba ba, don kai ne ka gabatar da maganar wani salihi ko wani limami. Lazimin zaka shiga wuta don ka bauta Imam Malik baya nufin Imam Malik zai shiga wuta. In ba haka ba, ashe wannan irin ka'ida za ta yi aiki akan Annabi Isa da ainihin Kiristoci kenan, wanda kuma Allah ya tsaya ya kara wannan matsayin. Don haka 'yan mazhaba, ku tuba daga bin mazhaba, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. 'Yan malikiya, ku bar bin malikiya, ku bi manzan tsira Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Abin da muka kira ku kenan, abin da muke kiran ku kenan, kuma tun fiye da lokaci mai tsawo iyakar da mu kenan, kuma babu abin da ya canza, kuma ba ma fatan mu sauka daga kan wannan da'awar har Allah ya ɗauki numfashinmu na ƙarshe.
Ba mu yadda a gabatar da Imamu Maliku akan manzan Allah ba, sallallahu alaihi wasallama. Na'am, sai a ce ku kuna da ilimin da za ku iya bin hadisi ne? Eh jama'a, ni ina da ilimin da zan iya bin Alkur'ani da hadisi ba tare da na ɗau littafin fiqhu na ya aiki da shi ba, kuma zan iya karantar da ɗalibai na su yi haka. To tun da ko haka ne, ɗalibai na su zauna in karantar da su, mu bi wannan tsarin mana. Kuma ilimi zuwa za ka yi wurin malamai su koya maka. Ina na je ne ilimin? Kai ma tafi ka je ka yi. Ina nake zuwa in yi? Kai ma tafi ka yi. Amma ka ki zama ka yi ilimi, ka koma ka ce ba yadda za a yi a wannan zamanin a iya bin Alkur'ani da hadisi. Wa ya gaya maka haka? Babu inda aka faɗa ka a cikin karatu cewa wai wannan zamanin ba zai iya yiwa a karanta Ƙur'ani da hadisi a fahimce shi a yi aiki da shi ba. Ƙarya ne. Yanzu idan ɗan sakandare da ya karanta science ya tafi ABU aka bashi medicine, jama'a, bayan shekara 8 ko 10 ba zai zama likita ba? Zai zama likita ko ba zai zama ba? To in aka ce jama'a babu damar a sake zama likita har abada, marasa lafiya za su yarda da wannan maganar? A ce har abada ba za a sake samun likita ba kuma, sai dai kawai likitocin da ake da su na da su zauna su ta rubuta FPC da kafuno da mai giwa, wanda yanzu ba FPC ma ba kafuno, sai a ce su za a yi ta sha. To yanzu irin ka'idar da suke ɗabbaka mana addini kenan, a ce abin da mai risala ya zauna ya rubuta shi za mu zauna mai ta bi. Kowa ya kwanta, zuciyar shi ta mutu, ya ce ba za a iya yin karatun da za a karanta Qur'ani da hadisi a fahimta ba. Haka haka 'yan ɗariƙa suka yi shekaru 30 da suka wuce, suka ce waye zai iya karanta Ƙur'ani irin yadda Larabawa suke? Suka kashe zuciyar mutane, suka lalata zuciyar mutane, sai da Allah Maɗaukakin Sarki ya tayar da bayan Allah daga cikin ahalis sunna, suka tayar suka karantar da 'ya'yan musulmi karatun Alƙur'ani. Sai ga ɗan musulmi zai iya karatun Alƙur'ani ya fi Balarabe ba ƙuraishe, ya je cikin garin Makka a yi gasa da shi da Balarabe ya kada shi. Ya aka yi ɗan baƙin fata daga tsakiyar Kano ko daga Sakkwata ko Katsina zai iya karanta Alƙur'ani? A Sakkwata za a karantar da shi, a tsakiyar Kano za a karantar da shi, a tsakiyar Jigawa za a karantar da shi. Malamin da ya karantar da shi ko Larabci bai iya ba, amma sai ya je ya karanta Ƙur'ani a cikin Larabawa, Ƙuraishawa, Banu Hashim da Banu Abdulmutallibinsu, ya ci su gasa karatun Alƙur'anin gaba ɗaya su saduda, kuma Ƙur'anin a garinsu aka saukar. Me yasa? Dan ya koya ko? To sai ku ce kuma fassara Ƙur'anin ba za a iya haka ba, hadisan ba za a iya musu haka ba. Wannan jafa'i kuke wa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'a, mu dai musulmi risala ba ta ishe mu bauta Allah ba, kuma mu littattafan fiqhu ba su ishe mu bauta Allah ba. Mu abin da ke isar mu bauta Allah shine Alqur'ani da hadisi. Iyakarta kenan, aqidan mu kenan, mazhaban mu kenan, manhajin mu kenan, ciki da ban mu. Amma in buƙata ta kama mu, za mu iya zuwa mu buɗe littafin fiqhu mu dubi amfanin da ke ciki mu amfana. Kaga ashe wannan baya nuna mun yi condemning su, amma cewa muka yi a aje su a matsayin su. Amma a ce a aje Qur'ani da hadisi, a ce ba za a iya fahimtar su ba, sai a ce sai a ɗauko littattafan fiqihu, su ne za su zama mana abin da za mu mayar su ne shari'a, da su za mu yi aiki. Jama'ar musulmi, wannan katobara ce, wannan ganganci ne, wannan ɗan takifanci ne, kuma wannan alkaba'i ne, kuma an yi wa manzan Allah jafa'i. A ce a aje Alkur'ani da hadisi, a ce a ɗauki fiƙihu su ne za a rinka hukunta, wallahi wannan katobara ce. Ko ina ku je ku faɗi wannan magana, ku ce kuma ni ne na faɗe ta. Amma ba za a taɓa yadda da irin wannan muguwar da'awar ba jama'a. Duk wannan yana daga cikin matsalolin jahiliya, gabatar da wasu mutane akan annabawa shine matsalar da ke damunmu. 'Yan Tijjaniya sun ce dole sai an gabatar da Tijjani, Ƙadirawa sun ce dole sai Ƙadiri, 'yan mazhaba sun ce dole sai Maliki, 'yan ƙungiya sun ce dole sai ƙungiya, mu ko mun ce dole sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya kashe kowa akan irin wannan tashi aƙidar, kuma Allah ya tashi kowa akan haka. Ni dai na yadda, ni dai na yadda ranar alkiyama kowa izo ya ce to ya manzan Allah gashi nan ya ce ba ruwan shi da kowa sai kai. Ni na yadda duk ku haɗa kai, duk Ku haɗa kai gaba ɗaya. Ya ce ba shi ba Tijjani, ba Ƙadir, ba Maliki, ba kowa. Ya ce kai kaɗai ya yadda da kai. Na yadda a yi gayya. Abinda Annabi Nuhu ya gaya mutanen shi kenan. Ya ce summa kiduni wala tunzirun. Ya ce ku haɗa makircin ku gaba ɗaya, kada wanda ya rage mini. Haka Annabi Nuhu ya faɗi. Saboda haka, ya jama'ar musulmi, ku dawo taitayinku. Babu abin da ya kai Alkur'ani da hadisi, balle ya fi su. Duk ku abin da aka aza sama da su, to sunan wannan abin maguzanci. Allah ya kiyaye. In ba ku manta ba, matsalar da muka ainihin fara tattaunawa a kanta a jiya kenan, cewa matsalar farko daga cikin matsalolin jahiliya ita ce haɗa bautar Allah da wani, gabatar da wani akan Allah, gabatar da wani akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, haɗa salihai cikin bautar Allah, haɗa malamai a wajen karɓan doka irin yadda ake wa annabawa. Wannan muka ce ita ce matsala ta farko. Matsala ta biyu, to matsalar farko tukuna ai mun kawo halle a kanta ko? Muka ce mafita a kanta ita ce me? A aje kowane wali a matsayin shi, kowane salihi ya tsaya matsayin shi, kowane limami ya tsaya matsayin shi, manzon Allah kuma a bashi a nashi matsayin. Muka ce kawai zaman lafiya kenan game da wannan. Matsala ta biyu ta jahiliya, aka ce 'yan jahiliya kansa a rarraba ike, kuma ma suna ganin samar da biyayya da ɗa'a ga shugaba to ƙasƙanci ne da wulaƙanci. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su da cewa su haɗa kai, ya kuma hana su rarrabuwa. To yaya za a haɗa kai, jama'a? In ka ce sai an zo an shiga ƙungiyar ka sannan za a haɗa kai, sai wancan ya ce to shi ma sai an shiga tashi za a haɗa kai. Jama'a, ba ƙungiyoyin nan ne jama'a ba da kuke karanta cikin Ƙur'ani da hadisi. Mazhabobi da ɗariƙu ba su ne jama'a ba. Mecece jama'a? Ita ce ku tsaya akan musuluncin da jama'an musulmi na farko suka yi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An yi musulunci a zamanin manzon Allah, ba a kira mazhabar kowa ba, ba a kira ƙungiyar kowa ba, ba a kira ɗariƙar kowa ba. Duk sanda aka taɓa manzon Allah sai ya ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, abin da ni da jama'a ta muke akai a yau. To meye annabi da sahabbai suke akai? Kowa ya yarda Qur'ani da hadisi ne. Kowa ya yarda annabi bai yi Tijjaniya ba, ko annabi dan Tijjaniya ne? A'udhu billahi, kalmar mata yi muni, kaburat kalima. Annabi ya yi Kadiriya, annabi ya yi Malikiya, annabi ya yi ƙungiya, annabi bai ba. To duk waɗannan abubuwan rarrabuwar kai ce. Me ya ja waɗannan rarrabuwar? Su ne matsalolin jahiliya. 'Yan jahiliya ma haka suke, kowa ya kama jama'a shi daban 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 daban. In aka ce musu a zo a haɗa kai a tafi akan asalin addinin da Allah ya turo annabawa, sai su ga wannan ba zai yiwu ba. To amma dai Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su da haɗe kai da kuma ainihin ya raba su game da rarrabuwa. To muka ce wannan matsala kenan ta jahiliya. Yanzu kun ga irin damejin da te mana. Jiya dai na kawo yadda theory yake ko? Na ce in izalar kake yi ta rabu, wacce kake, ta gabas kake ko ta yamma? Izalar Bush ko ta Saddam? Wannan theory 1990 ne, Bush ko Saddam. Haka ake cewa an ka tafi daga Gombe zuwa Adamawa, Taraba, Bauchi, za ce dan izalar Bush ne, to Sama'il Idris yake yi kenan. Dan izalar Saddam ne, to sai a ce to ta Kaduna yake yi. To wannan ba tanabuz ba ne, tanabuz ne bil alqab da Allah ya ce wala tanabazu bil alqabi. Haka suke wa junansu tanabuz, wannan ya jefi wannan da muguwar kalma, wannan ya jefi wannan. To sai a fasa ƙungiyar. In aka fasa ƙungiyar, sai a ce a tsaya akan abin da Allah da Annabi suke akai, shine Alqur'ani da sunna. Sannan yan Tijjaniya, mun ji cewa Tijjaniyar Najeriya ita ma ta fashe. Yan Kadiriya ita ma ta fashe. Sakkwatawa da Zamfarawa, jama'a, yanzu sun cire shugabancin da suka ɗaukar wa Nasir Kabara a da. To yanzu sun cire, sun ce ba su yadda wannan yaron mara kunya shine shugabansu ba. Ina fata an gane. To sannan Zakzakiyya ta yi bindiga ta fashe. Wannan ya je Iran, ya je yayo karatu, ya dawo, ya ce wannan kasurgumin jahili ne, dan daba ne, sa yake ana dukan mutane. Kalmar da suka faɗa kenan. A Kaduna muka hira da yaran shi. Me yasa ku kuka bar Zakzakiyya? Suka ce malaminmu ya ce Zakzakiyya daba ce. Ya ce a zauna a yi karatu, kuma an ga malamai a mutunta su. Ya ce amma Zakzaky sawa yake ana malamai rashin kunya, ana daba ce, don haka 'yan daba ne.
To ku kuma ba suka ce a su yanzu karatu suke, an ce su zauna su yi karatu tukuna. Kaga ita ma ta yi bindiga ta rabu. To yanzu a haka musulmi za zauna suna ci gaba, kowa yana ganin cewa ƙungiyar shi, mazhabar shi, ɗariƙar shi ita ce daidai. A kowane malami ya zauna kawai a idda yake karantar da mutane Alƙur'ani da sunna, ba tare da sai ya alamta wa kanshi cewa ƙungiya kaza, mazhaba kaza, ɗariƙa kaza ba. Amma sai a ce a'a, a in ka ce haka to kai ma ka zama ƙungiya. To kaji, wato dama 'yan bid'a sharrin su shine duk yadda aka yi sai sun sargafo ka cikin bid'a. In ka ce baka ƙungiya, sai su ce to ai cewa ma baka ƙungiya ƙungiya ce. To kaga wannan irin zagin da yara suke yi kenan. In aka zage ka, in kai shiru sai a ce ba iyaka, in kai magana ba iyaka. To yanzu ya za ka yi kenan? Ba haka yara suke ba, a ce in kai shiru ba iyaka, in kai magana ba iyaka. To ya za ka yi kenan? Dole kai dambe, tunda dambe shi ba shiru ba ne kuma ba magana ba ne, sai ka sa hannu kenan. Allah ya kiyaye. Jama'a, mafita game da wannan ita ce kamar yadda na ce, malaman sunna su je su yi ta karantar da mutane. To a jiya na fara wata magana, barin ƙarasa ta. Jama'ar musulmi, malaman sunna a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya kafa al'amarin shugabanci na gwamnatin musulunci, yana ɗiban abinci da kuɗi yana ba su. Akwai sadaka da zakka da fai'i na zuwar musu. Akwai allowances da ke zuwa daga gwamnatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana rabawa manyan malamai. Masu kuɗi daga cikin malaman sahabbai irin su Abubakar Siddiqu da irin su Abdurrahman bin Auf da irin su Uthman dan Affan, waɗannan masu kuɗi suna ɗibo dukiya suna ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya ɗiba ya ba malamai su ci su sha, su gyara jikinsu, su samu lafiyayyen gida da lafiyayyen abin hawa, sai su yi ta yada addini. A wannan lokaci sai manzon Allah ya ce duk mutumin da ya karantar da Alkur'ani aka ba shi wani abu, ko da kwari da baka ne, to wuta, ya ci wuta. Saboda me za ka nema kuma? Duk abin da kake so an yi maka. Ko kun gane jama'a? To muna nan, juyin juya hali ya kai malamai suka samu kansu a gwamnatoci sun janye hannunsu daga taimaka musu. Ya rage ko dai malami ya yi sana'a ya kuma karantar. An samu da yawa daga cikin malaman salaf sun yi haka. Daga cikinsu akwai al'imamu Sa'ad, Laith ibn Sa'ad, abokin Imam Malik. A wata da wahala ya karantar so ɗaya, sauran kwanakin shi kuma sai je buɗe shago ya ta kasuwanci. An samu Abu Hanifa, shi ma haka, yana kasuwanci yana karantarwa. An samu Imam Bukhari, yana kasuwanci yana karantarwa. Imamu Malik sai zama malam zalla, baya sana'ar komai, sai zauna yana karantarwa tun daga safiya har dare. To sai aka samu irin waɗannan ɗaliban da ake fama da su a yau, masu matsala da rashin fahimta da rashin fasaha, sai aka samu irinsu a zamanin Imam Malik. Malami ya zauna tun safiya yana karantar da ku har dare, baya zuwa gona, ba aikin gwamnati, ba sana'a, ba komai. Saboda faɗin gaskiya, Imamu Malik sai da gwamnan garinsu ya taɓa kwantar da shi ya mishi bulala 100. Ka karanta littafin Al'intiqa fi fada'il thalathati al'a'immatil fuqaha na al'imamu Abu Umar ibn Abdul Barri, Allah ya gafarta mishi. Imamu Malik gaskiya yake tsagewa, saboda tsage ta sai da aka taɓa mai bulala 100. Wannan bulala har ta kagar da hannun shi, in ya tashi sallah ba iya aza hannun shi a ƙirji, sai saki hannun haka. Jama'ar musulmi, bashi sai wa Imam Malik yawa, rayuwa ta wa Imam Malik kunci, har Imam Malik ya fara shirin zai bar karantarwa. Sai abokin shi Laith ibn Sa'ad sai ya samu labari. Da ya samu labari daga ƙasar Masar, sai ya aiko wa da Imam Malik kuɗi ɗauri ɗauri, raƙumi raƙumi, katan katan na kuɗi. Ya ce labari ya zo gare mu cewa ka sadaukar da rayuwarka don karantarwa, amma kuma rayuwa ta saka gaba har kana neman ka bar karantarwa. Ice ahir, ya ce don in ka bar karantarwa bala'i ya same mu.
Domin saboda kana yi ne shine mu muka je muka shantake a kasuwa. Idan ka daina, to yanzu dole kowa ma ya zo ya karanta. Yanzu karantarwar ta zama fardu ainin kenan, ta tashi daga fardu kifaya. Ma'ana, Imamu Malik tun da ya zauna yana karantarwa, to sauran malamai sun samu sauƙi. In Maliku ya ce ya daina, to dole ma kowa ya zo ya yi. Aka ce waɗannan kuɗi da dukiya da Laifi Ibn Sa'adin ya turo mishi daga ƙasar Masar, Imamu Malik in shekara ya sai wa iyalan shi cefane na shekara guda, sai kawo kuɗin cefanen yau da gobe sai ya ba su, sai zauna ya ci gaba da karantarwa. Haka Imamu Malik sai da ya ci waɗannan kuɗi har sai da ya rasu. Ɗan ƙanwashi Ismailu ya ba da wannan labari. Karanta Siyar A'lamin Nubala. Mu dawo abin da muke magana. Jama'a, malamai suka zo suka zauna suna karantarwa a ƙasar nan. Galibi ƙasar nan abin da aka fi zagewa ana karantarwa shine fiƙihu na Malikiya da lughal Arabiyya da waƙoƙin Ishiriniya da Alburda da Ɗanɗarani da Hamziya. Ina fata an gane. To, tafiya ce tafiya, waɗannan malamai rayuwa sai ta fara musu kunci, sai suka fara bullo da fa'idoji da bara. Sai ka ga malami yana da kundi wanda ke cike da fa'idoji, yana da alluna iri-iri, yana da tawada iri-iri, yana da sille na ainihin kara iri-iri wanda za a feke alƙalami gwargwadon irin aikin da za a yi maka. Amma fa duk malaman da suke yin wannan, jama'a, sun san ƙarya suke yi, kuma sun san su maƙaryata ne, amma ita ce hanyar kawai da za su bi su samu abinci. Malaman Ahlus Sunna suka taso a ƙasar nan. Jangwarzo na farko da ya fara tawaye ga wannan bid'ar shine Abubakar Gumi. Aka zo aka samu mazaje ire-iren shi, malamai suka mara mushi baya. Aka zo aka yi tawaye ga wannan zalunci da ake wa jahilai. Aka zo ana karantar da mutane gaskiya. Kuma duk wata dariba, duk wata tara da ake ɗora wa mutane, in an yi maka mutuwa akwai tara. Za a zo addu'a uku, za a zo addu'a bakwai, za a zo addu'a 40, za a zo addu'a shekara. Duk malaman nan da ake rikici da su akan waɗannan addu'o'in suke cewa da kyau, wallahi ƙarya fa suke yi. Sun san cewa ba kyau, amma don sun san kuɗi suke samu. Idan haka ne, ku ce duk malamin da zai zo addu'a bakwai ya zo da sadakar shi, ku ga gobe sun zo. Ba wanda zai zo. Amma suna zuwa ne suna samu, sai kuka ce ba kyau, don haka suka ce ba su yadda ba. Amma ku ce musu to da kyau, amma kuma ku rinka zuwa da sadaka. Ya ayyuhal ladhina amanu, sai ku datse, sai ku ce qaddimu baina du'aikum najwa sadaka. Su rinka kawo sadaka. Duk malamin da zai zo addu'a bakwai ya kawo sadaka. Ku ce musu duk malamin da zai zo taron suna ya zo da zanin atamfa na mai jego da gobe suna na ɗan jariri. Ku gan za su zo taron suna, ba ja'irin da zai zo. Wallahi ba za su zo ba, don suna samu ne. Don haka ƙarya suke. Babu dalili a cikin karatu da ya ce taron suna, babu wannan a Ƙur'ani ko a hadisi. Babu dalili da ya ce addu'ar uku ko bakwai ko addu'a 40 ko ta shekara, babu a Ƙur'ani ko hadisi. Amma tireda ce, Ministry of Commerce ce, ma'aikatar samun kuɗi ce ta ciniki kawai. In suka ce ɗaurin aure, sai su ce kuɗin malamai. A ina aka ce kuɗin malamai? Malamai a ina aka faɗi a fiƙihun naku, Risala ko Iziya ko Ƙurɗabi? Ba inda aka faɗi cewa an zo ɗaurin aure a kawo kuɗin malamai. Ina aka faɗi goro da minti? Babu. Amma duk dan suna samu ne, don haka suka tsaya suka kakkare abin. Don haka da sun gammu a wurin ɗaurin aure sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Sai su ce dama watan Safar ya shiga, watan Safar dama na hisi ne da shi, bai da sa'a. To Albani ya zo wurin ɗaurin aure, to ba ja'irin da zai tashi da kokwabo kenan. Wallahi wani ya taɓa gaya mun, mun zo ɗaurin aure nan, ina zuwa dama na wuce zauren, na kakkame, na ce to ina ango? Aka ce bai zo ba, ya turo wakili. Eh, sadaki nawa? Kaza. Ina wakilin amarya? Aka ce gashi. To ku yi neman aure. Aka je wai za a kara wai baki jikin kunne. Na ce ba za ku yi mana bid'a ba, faɗi mu ji me za mu ce. Wai sai ka ga wani tsoho ya tashi ya je wai yana magana. To kuma mu ce mun shaida? A'a, ni ban ji ba, ku faɗa mu ji.
Ku faɗa mu ji jama'a, wannan abin da suke ba addini ba ne. Wani aka je za a ɗaura aure, sai ga wani tsoho ya tashi ya je kunnen wani ya yi misi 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 misi, sai a da a ce to liman wai an yi siga siga. Eh, a ban ji ba, kuma shaida na zo. Tunda shaida na zo, ku faɗa. Ka ce ni wane na zo neman wa wane aure, kai kuma ka ce ni kuma wane na ba da auren wance a bisa sadaki kaza, kuma jama'a ku shaida ya biya. To sai liman ya ce mun shaida, dan na ji. Gobe rikici ya kai mu kotu zan ce na shaida. Amma wannan tsoho ya tashi ya kara bakin shi a kunnen wannan, an tashi an da an ce to liman an gama siga. In rikici ya taso ka ce me aka ce? Baka ji abin da siga, ina ka ji ta? Ka ce na dai ga wannan tsohon ya kara bakin shi a kunnen wancan, ban san abin da suka yi ba. Abin da na shaida kenan. Wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizina. Ba mu san me suka ce ba. Saboda haka a sunna haka ake yi jama'a, a fito karara. In a masallaci za ku ɗaura, ku ba shi makirfon ya yi magana, ya ce ni Abdulkarimi ina neman auren Amadu, a bashi Fatima. Kai kuma ka ce ni Isa wakilin Fatima na auren mishi, kai wali, kai kuma ka ce na karɓa. A ce sadaki nawa, a ce kaza, kowa ya ji. To sannan sai a ce jama'a kun shaida, sai a ce an shaida. Tunda mun ji mun shaida, in rikici ya taso za mu ce eh mun ji kaza, mun ji kaza, kai ka bayar, kai ka ansa, kai ka biya sadaki. Amma sai ka je ɗaurin aure ka taso baka ji me aka yi ba, sai wa ce Fatiha da kulhu wallahu. Fatiha da kulhu wallahu akwai ta a gidan kowa, ba sai na je wurin ɗaurin aure ba. Saboda haka jama'a, waɗannan abubuwan da suka tattaso su waɗannan malaman suka tasa wa jama'a, suka ɗora jama'a, hanyar samun kuɗi ce. To a nan barin tsaya don kar ku ce mun sauka daga wa'azinmu. Mecece alaƙar waɗannan maganganun da nake da matsalolin jahiliya? Limaman jahiliya su ne su Abu Jahal, Abu Jahil yadda Hausa ke cewa Abu Jahil, da waɗannan su Utuba da su Abu Lahabi. Waɗannan su ne limaman jahiliya. In za a yi ɗaurin aure haka za su taho da gemu da rauna da alkyabba. Limamai ne na jahiliya. Ba sa ɗaura aure sai an aje kuɗin limamai, ba sa suna sai an aje. Waɗannan irin matsalolin da muke fama da su yanzu su ne irin waɗancan matsalolin na jahiliya. To yaya za a kau da su? Shine idan malami ya sadaukar da rayuwar shi ya zauna yana karantar da ku, kar ku sake sai ya ce don Allah wane eh, ko zan samu rancen ₦2,000 auno masara? Kar ku sake sai ya faɗi haka. Ku tsaya ku yi nazari, ku tsaya ku yi nazari. To amma da ya zama ba a irin wannan nazarin jama'a, shine a yau ya saka mu halin da muke ciki na waɗannan matsalolin, waɗanda a yau sai matsala sai ta ƙara haihuwar matsala. Su dai waɗancan 'yan bidi'a dama kun ji hanyoyin da suke samun kuɗi. Su kuma malaman ahalus sunna da suka ga an ƙi lura a kula da rayuwarsu, sai suka kasu iri-iri. Wasu suka zama 'yan buga takardar ƙarya, tun da zamanin kwamfuta ne yanzu. Sai je business center sai a buga mai takardar neman taimako. Sai je kuna ginin masallacin ku ba ku ce ba, sai je ɗauki hoto, ya je kai Saudiya, ya je kai Kuwait, ya je kai ƙasa kaza, ya je kai Abuja, ya je kai gidan gwamnati kaza, ya ce gashi yana ginin masallaci, yana ginin makaranta. A tattaro mishi taimako. In ya zo sai ba ku 10%, ya ba ku 1 bisa 10, ya riƙe kashi 9 bisa 100 ko kashi 90 bisa 100. Ma'ana in ya samo ₦100,000 sai ya ɗau 10,000 ya baku, saboda ran da ta tashi kwalewa ba za ta buɗe ba, sai ya ci 90,000. In aka tara kuɗin taimako a kwamitin masallaci ya danne. In aka je wa'azi ya ce sai an bashi percentage kaza. To me ya kawo irin waɗannan dara'ib? Shine ba ku kula da haƙoƙinsu ba. Don haka abin da nake cewa jama'a, idan dai ahalus sunna da gaske kuke sunna, wajibi ne ku tsaya ku rinka kula da rayuwar malamanku. A nan bari in yi marmaza in yi tambihi jama'a. Mu da muke tsayawa muke muku wa'azi ba mu ne malamanku ba. Mu 'yan yin wa'azi ne da karantarwa in lokaci ya samu, mu ba mu ne malamai ba. Waɗannan da muka faɗa muku a jiya ɗin nan, su Malam Ba'are, su ne malamai.
Dan su ne suka sadaukar da lokacinsu gaba ɗaya za su yi muku malanta, sai kuka ci amanarsu. Amma mu yanzu ka ji mu nan muna wa'azi, eh, to gobe sai ka ji mu can wani gari ko wata ƙasa mun challa kasuwanci. Ka ku su Malam Ba'are ba inda suke zuwa, sun sadaukar da rayuwarsu. To abin da muke cewa, hanyar da za a bi a kashe waccan zalunci da malaman nan suke yi na bid'a, kuma hanyar da za a bi a kashe irin waɗancan ƙarerayi da suke yi. Yanzu sai ka ji malami ya haƙiƙice cewa yana da taron, yana da hadisin maulidi, yana da hadisin maulidi. Da za a je a zaunar da shi a ce sai ya kawo ainihin hadisin maulidi din, babu ainihin inda, babu inda zai iya kawowa, babu inda hadisi ya ce a maulidi, babu inda aya, sai dai ɗauki wata aya ya bankara ta, tunda jahilai ne sai faɗa musu larabcin yadda yake so, sai ɗauki wani hadisi ko tatsuniya ko ƙarya sai bankara ya faɗi yadda yake so. To idan kun gane wannan ya jama'a, to in dai kuna son kada malaman ku su yi muku irin wannan, to dole ne ku ɗauki mataki na kula da rayuwarsu. Kuma tsarin karatun soro ɗin nan dole a dawo da shi jama'a. Wannan irin karantarwar da muke muku bata isar ba. A ce sai ranar Asabar kawai za mu tara ku mu karantar da ku, ko ranar Lahadi, ita ma sau ɗaya a wata ko sau ɗaya a shekara ko kuma sau biyu a shekara uku, ba za ta isar ba. Kuna buƙatar, ya ku musulmi ahlus sunna, kullum kuna da malami da za ku je ku zauna laila nahar yana biya muku karatu. Kuna buƙatar ku samu marji'iyya islamiyya, a ce duk matsalar musulunci da ta taso muku za ku je wurin malam wane. Amma matsalar da kuke samu, dole mu faɗa muku gaskiya. Kun ɗauka mu ne malamanku, sai ku yo gayya daga gari kaza, sai ku ce kun ji mu a kaset, sai ku taho, sai ku zo, sai mu ce ba za mu saurare ku, mu ba malamai ba ne, sai ku tafi kuna jin haushi. Mawaƙi fa ya ce wanda bai ajiye ba idan yana son ɗauka, ce ka tabbatar ku kunya sai ta kammai. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Mu fa ba malamai ne da gwamnati ta aje ba, mu ba malamai ne da 'yan siyasa suka aje ba, mu ba malaman tsubbu ba ne, mu ba malaman ƙungiya ba ne. Mun zauna ne mun ce za mu karantar da musulunci, kuma mu za mu riƙe mu gudanar da rayuwarmu da ikon Allah. To kaga kuwa ba fa za ka zo ka ce to wane, e, gobe Litinin kar ka fita ofis inda kake aiki, saboda zan zo ka biya min Qur'ani da sunna, tunda ka ce Qur'ani da sunna za a karantar. Ai baka tattali in yi maka wannan hidimar ba, wadda nake yi ma ƙoƙari na nake yi. Dan haka ya jama'ar musulmi, idan har da gaske kuke addini, da gaske kuke addini, kamar yadda 'yan bid'a fa da gaske suke bid'a, don haka suke riƙe malamansu. 'Yan bid'a da gaske suke bid'a, don haka suke riƙe malaman bid'a. To 'yan sunna, in dai da gaske kuke, to ku tashi ku riƙe malamanku. Yanzu jama'a, Malam Ba'are aƙalla ya tashi yana wa'azi, ni dai a sani na aƙalla Malam Ba'are na san yana wa'azi shekara 20 a cikin rayuwata ina jin wa'azin Malam Ba'are. To akwai wanda kuma ya ji wa'azin Malam Ba'are shekara 30, wani ya ji shekara 40. Haka ne ko ba haka ba? Amma dan Allah, wane laifi ne Malam Ba'are ya muku, ya ku ahlus sunna, kuka bar shi da yunwa da rashin lafiya? Duka duka matsalar Malam Ba'are naira 100,000 za ta gama ta, duka duka matsalar da take damun shi a duniya. Amma an manta da shi. Wai da muka yi wa 'yan ƙungiyar shi magana, sai suka ce wai ai yayi musu laifi ne, tunda ya ce komai za a yi wa zakka, kuma mata za su yi karatu a bayyane. Yanzu wannan laifin da ya yi ya sa an kore shi daga aikin da ya muku na shekaru 40 ko 50, don haka bai da fansho, bai da gratuity. Saboda Allah jama'a, haka zai yiwu jama'a? Tsakani da Allah, kun yi wa Malam Ba'are adalci? To ina son ahlus sunna su san fa ina buga misali da Malam Ba'are ne. A nan Tudun Wada akwai irinsu, a cikin garin Zaria akwai irinsu, idan ka tafi Muciya akwai irinsu, Dogon Bauchi, Cikaji, ko ina akwai irinsu. Shekaru 40, 50 da suka wuce su ne malaman gaskiya, sun tsaya sun yi wa gaskiya aiki. Amma yanzu tsufa da rashin lafiya ko kuma ɗayan biyun ya kwantar da su, da haka an watsar da su. Yanzu kuma sai a ce waye gwarzon shekara, waye zamanin shi yanzu? Don haka mu da ke zamanin namu kuka ga mun kasa sakin jiki da ku.
In kuka taho sai mu ɗan ture kuma ce a'a, ku tafi, yau aiki muke yi. Wannan ita ce gaskiya jama'a. In kuma ba mu gaya muku haka ba, mun yaudare ku. Don yanzu wannan wa'azin wani yana jin shi a ƙasar sai ya shiryo tun daga Birnin Kabi sai taho, sai su taho mota guda su 40, ce sun zo suna neman Shehu Albani. Shehu Albani, eh, sai a ce kai co, Shehu Albani ya rasu a Jordan. Ce a'a, ba kai na ba. Ce a'a, ba ni na ba. Ce a'uzu billahi, amma muryar ɗai ce da taka. Ce a'a, ba ni na ba. Yau ina zan yadda mutum 40, mutum 40 na da masaukin su? A ba ni ne ba, Albani na can Jordan. Ina fata an gane. Ai ya kamata Ahlus Sunna ku rinka nazari. Ya za ku ci ko mota mutum 40 ku taho wurin mutumin da ba ku sani ba, bai san ku ba? Yana da inda zai shimfiɗa muku tabarma ku yi hira? In ya sai katon gida inda zai rinka tarban baki, sai ku fara tambaye shi ina ya samu kuɗi. Ko ba haka ba ne? Ku kuma ba ku sai mishi. In kuma ɗan siyasa ya sai mishi, ku ce ka abi shi sallah. To sai ya makale a gidan haya, ɗaki ɗaya ciki da falo, shi da matar shi da 'ya'ya takwas. In baki suka zo kuma ya ce a bai da inda zai sauke su don ba ku tattalan mishi ba. Iyakar gaskiya kenan. Kuma wanda duk bai gaya muku haka ba ya yaudare ku. Don haka Ahlus Sunna, ku tashi ku gina wa malaman ku gidaje, ku sai musu motoci, ku ba su abinci su ci. Amma fa ina sake faɗi, ina maimaitawa, in ina faɗin wannan maganar ni na sani kuma na shaida, kuma Allah ya sani ya shaida, wallahi ba na nufin ni irina. Ni fa irina, in ka sai min mota baka da lada. Allah ina gaya muku, in ka sai mota baka da lada, in ka ban gida baka da lada. Kuma ni kaina bai halatta mini in karɓa ba, don Manzon Tsira ya ce sadaka dai bata halatta ga mai wadata ko ga mai ƙarfin nema ba. To amma yanzu inda za ku gane abin makirci ne, irinmu da za mu tsaya mu ce kada a zaɓuwa ne ɗan sata akwati ne, satifiket ɗin shi fojiri ne, to irinmu ne za a sayo mota wai don a rufe bakinmu. Amma irin su Malam Ba'are ɗin da suke mujabud da'awa, waɗanda suka yi maka addu'a kafin ka tashi Allah ya karɓa, ba za a sai musu motar ba, saboda an san me ba za su fito jama'a su yi bayani ba, ba su da matsala da kai, ba za su ja maka matsalar siyasa ba. Na haka ku fahimta jama'a, kar ku taɓa fahimtar waɗannan maganganun da kuskure ku ce ai Albani ya tara mutane ya ja hankalinsu akan a sai mishi mota. Wallahi tsohuwar mota ta da kuka gani kawai tsabar kwamaranci ne, comrade ne kawai nake hawa, tsabar comrade ne wallahi. Ina ganin dama gobe sai gani da jibgegge jib irin ta gwamna, na zo na wuce kuma ta wace. Amma yanzu wannan comrade ko safaya ban da ita, ko safaya taya ban da ita, din da ta mutu nan zan jefar da ita, ba abin da ya shafe ni. Duba ta gani, ko rufe gilashin ta ban yi ba, ba abin da ya shafe ni. Tsabar comrade ne kawai. Saboda haka ko ka sayan mota ni baka da lada, amma an ka sayo Malam Ba'are mota tabbas kana da lada, domin mabukaci ne kuma ya sadaukar da kanshi zai wa musuluncin hidima. Mu ko muna yin hidiman ne in mun samu lokaci. Yanzu gobe ba wa'azi, jibi ba wa'azi, gata ba wa'azi, citta ba wa'azi, har sai kuma ranar Asabar. Ina ina zan tafi neman kwabo? Ba abin da ya shafe ni da kai. In ka ganni ka ce fatawa, sai in ce fatawa, eh, tafi, sarkin musulmi na can na jiran ka. Saboda haka jama'a ku sani, ku taimaka malamanku na sunna, ku gyara su, ku mutunta su, su karantar da ku. Mu masu wa'azin mako ne kawai in mun samu lokaci. To Allah ya kiyaye. Jama'a, matsala ta uku daga cikin matsalolin jahiliya, anna mukhalafata waliyil amri wa adam al-inqiyad lahu indahum fadila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, jahiliya matsala ce. Jahiliya matsala ce, ba wai jahiliya na da matsala ba, ita kanta jahiliyar matsala ce. Ku ji malam ya ce mutanen jahiliya suna ganin cewa saba wa shugabansu da rashin yi mishi biyayya to daraja ce. Shugaba ya ce a yi, su ce ba za a yi ba, to wannan daraja ce a wurin mutanen jahiliya. To sai ku alakanta wannan yanzu da matsalar da aka samu ta jahiliya a yau. Yanzu jama'a, Abin da ya kai ɓangaren ƙungiyar Izala na Kaduna suka yi wa Malam Sama'il Idris tawaye ba dalili ba ne ko misƙala zarratin in an gwada shi da Ƙur'ani da Sunna. Ko kaɗan ba dalili ba ne. Amma da ya musu magana sai suka ce sam ba za su yi mishi biyayya ba, ba za su yi mishi ɗa'a ba. Amma annabinmu za mu ji abin da ya ce, in dai haka ce ka yi wa wane mubaya'a shugabanka ne, to sai in kaga kafirci ƙarara wanda in Allah ya zaunar da kai kana da hujjar da zaka gaya mishi. Dan Fodiyo kuma cikin littafin Wujubul Hijrat ya ce sai dai in haukacewa ya yi. Idan shugaba ya haukace, to a nan za a cire hannun biyayya daga gare shi. Domin me? Domin ya haukace. Zai iya cewa ku ɗauki Ƙur'anin ku wurga shi bola, kaga ba za ku yi mishi biyayya ba. Idan ya zama kafiri, kafiri zahiran, ba wai tawili ba. Yanzu kun ga matsalar jahiliya ta rashin yi wa shugabanni biyayya ita ta jawo wa ƙungiyar Izala matsalar da ta sa ta rushe. Ana tare aka ce ya ci kuɗi, aka ce ya yi kaza, duk abubuwan da ya in ma ana da dalili a kai a ƙa'ida ba su kai a cire hannun ɗa'a daga gare shi ba. Sai aka ce an cire hannun ɗa'a saboda me? Saboda matsalar jahiliya ta shafi waɗannan mutanen. Ita ce me? Anna mukhalafata waliyil amri wa adami linqiyadi lahu indahum fadila. Wato yi wa sarki tawaye ko shugaba tawaye ko rashin yi mishi biyayya a wurinsu to daraja ce. Wa ba'dhum yaj'aluhu dinan, wasunsu ma a wurin 'yan jahiliya suna ganin cikar addinin ka ba zai cika ba sai in ka iya yi wa shugabanka rashin kunya da tawaye. Fa khalafahum an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi zalika. Annabi da ya zo sai saba musu akan haka. Wa amarahum bis sabri ala jawril wulati. Annabi sai ya ce wa al'ummar shi musulmi ahli sunna sahabbai, ya ce su yi haƙuri a bisa zaluncin da shugabanni za su yi musu, wasam'i wa ta'a, kuma su saurari abin da shugabannin za su ce su yi musu ta'a, wan nasiha lahum, kuma su yi wa shugabannin nasiha. Wa ghallaza fi zalika, manzon Allah ya kausasa harshe a wajen haka. Wa abda wa a'ada, manzon Allah ya faɗa ya sake maimaitawa, ya faɗi a sarari ya faɗi a ɓoye. Jama'a, tsari na musulunci in ka ce wane shugabanka ne, to ka sani fa babban magana ce ka ɗauka, don ka ɗauki wuyanka ne ka danƙa mishi. To ba wai haka siddan kuma za ka dawo ka koma gefe guda ka ce to ai mu mun ga zalunci ne abin, ai mu mun ga ai kaza, ai mu mun ga ai, duk wannan hayaniya ce. Sai in ka ga kafirci ƙarara, kuma baka iya ganin kafirci ƙarara sai in kana da ilimi. Jahili baya iya ganin kafirci, don ko menene a gani zai iya tawili ya ce kafirci ne. Allah ya kiyaye. To ya jama'a, waɗannan abubuwa guda uku kamar yadda malam ya lissafa su, ya ce sun zo a cikin hadisi a idda manzon Allah ya ce yarda lakum salasan, Allah ya yarda ku yi abu uku, an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a, Allah ya yarda ku bauta mishi kar ku haɗa shi da komai, wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a, Allah kuma yana yarda, Allah na jin daɗi idan kuka riƙe igiya Allah gaba ɗaya, shine ku haɗa kanku a bisa Qur'ani, wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum, kuma duk wanda Allah ya ɗauki shugabancin ku ya bashi, to ku yi mishi nasiha, ku yi mishi biyayya. Wannan hadisi al-Imam Muslim ne ya ruwaito shi. Sannan al-Imam al-Bukhari ya ruwaito daga sahabi Abdullah dan Abbas, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama ya ce man kariha min amirihi shay'a falyasbir, wanda duk ya ga wani shugaban shi yana aikata wani abin kyama to ya haƙuri. Fa innahu, domin kuwa man kharaja min as-sultani shibran, wanda ya tawaye masarkin shi ko shugaban shi ya balle daga biyayyar shi ko da daidai da ɗani guda ne, wato ko da daidai da mita ɗaya, ko ka ce kafa ɗaya, ko ka ce inci 7 haka, to mata mitatan jahiliya, zai yi mutuwa irin mutuwar jahiliya. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Har wa yau Junadatu dan Umayya ya ce dakhalna ala Ubadata ibn Samiti wa huwa maridun, wa huwa maridun. Shi wannan Junadatu ɗin nan tabi'i ne, ya ce mun ainihin shiga wurin wani babban malamin mu cikin sahabbai mai suna Ubadatu dan Samit, ba shi da lafiya. Faƙulna, muka ce aslahaka Allahu, Allah ya baka sauƙi, ala gafarta malam, hadith bi hadisin yanfa'uka Allahu bihi, Sami'tahu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ce faɗa mana wani hadisi wanda ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, wanda in ka faɗa mana Allah zai amfanar da mu da shi. Qala, sai ce da'anan nabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya kiraye mu wata rana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kiraye mu, fakana fi ma akhadha alaina, daga cikin alƙawuran da manzon Allah ya ainihin samu muka ɗauka, an baya ana ala sam'i wa ta'a fi manshatina wa makrahina. Manzon Allah ya ce mu yi mishi mubaya'a, mu yi mishi cappa akan za mu yi mishi biyayya, za mu ji magana shi, za mu yi mishi biyayya ko a cikin jin daɗi ko a cikin tilas, wa usrina wa yusrina, ko a cikin tsanani ko a cikin kunci, wa asaratin alaina, kuma ko da an zalunce mu sai mun tsaya akan ainihin biyayya, wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kuma shugabanni kar mi musu jayayya akan mulkinsu. Annabi ya ce illa an tarau kufran bawahan, sai dai fa in kun ga kafirci karara, inda kun min Allah fihi burhanun, wanda kuke da hujja a wurin Allah na kuyi musu tawaye. Ya jama'a, kun ga waɗannan nassoshin? Su ne nassoshin da ahalus sunna suke da su. Na haka ahalus sunna ba su wa shugabanni tawaye, ba sa fito na fito da shugabanni, sai dai nasiha, sai dai faɗakarwa. Balle a ce waɗannan shugabanni ne da suka shafi shugabancin addini. Ahalus sunna da ɗai ba sa ainihin ɗaukan irin wannan mataki wanda khawarijawa da ainihin 'yan shi'a suka ƙirƙiro suka kawo cikin addinin musulunci da sunan cewa wai hakan musulunci ne. To idan kun gane wannan jama'a, yanzu yana daga cikin matsalar da muka samu kanmu a wannan zamanin ita ce me? Ita ce na farko dai rashin shugabancin tukuna na musulunci. Wannan rashin shugabancin na musulunci matsala ce daga cikin matsalolin jahiliya, domin a jahiliya ma babu shugabanci guda ɗaya, sai dai shugabanni mabambanta, shugaban kabila kaza, shugaban suwa ne, shugaban suwa ne. To a hakan kuma in ka je ka samu irin waɗannan mutanen jahiliya a ƙarƙashin rarrabuwar tasu, a can ɗin ma ba su da biyayya ga wannan ƙananan ƙungiyoyin shugabancin nasu. A yau za ku ga cewa musulmi a Najeriya misali ba su da shugaba ƙwaya ɗaya. A duniya yau musulmi ba su da shugaba ƙwaya ɗaya. Kowa yana da shugaban ƙungiyar shi ko mazhabar shi ko ɗariƙar shi ko kuma tafiyar shi. To me zai biyo baya? A wannan shugabancin na ƙungiyar ko ɗariƙar kuma baya yin biyayyar da ake nema ya yi. Me yasa? Saboda matsalar jahiliya wadda ta haifar da wannan matsalar. To yanzu menene mafita kenan? Mafita game da wannan shine musulmi su yi ƙoƙarin samar da khilafa islamiyya rashida, wato shugabanci guda ɗaya na gaskiya, kamar yadda musulmi suka yi haka shekara 200 da ta wuce a ƙasar nan. Jama'a, Ɗan Fodiyo da ya zo bai kira mutane zuwa ga ɗariƙa ba, Ɗan Fodiyo bai kafa ƙungiya ba, Ɗan Fodiyo bai yi kira zuwa ga mazhaba ba. Ɗan Fodiyo ya yi kira ne zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf, haka ya tsaya. Ba wata mazhaba da ya kira mutane a bi. Ɗan Fodiyo ba wata ƙungiya da ya kafa. Da'awar shi yake yana cewa a bi Alƙur'ani da sunna, sai ce a bisa mazhaba ta salaf. Don haka duk Najeriya muna tabbatarwa da 'yan Najeriya cewa babu wata da'awa a wannan zamanin da ke take misaltuwa da da'awar Ɗan Fodiyo, sai da'awar mu da muke yi ta kiran mutane zuwa ga Alƙur'ani da hadisi, amma a bisa manhajin salaf. Ba don komi ba, don na ɗaya dai tukuna, Ɗan Fodiyo ya samu kanshi a cikin jafa'in da aka yi mai yau daga ƙungiyoyi da mazhabobi da ɗariƙu. Idan ka tafi Kano, Kanawa suna da wata zarmaƙeƙiyar takobi, ba sa fito da ita sai shekara. Sun samu wani majununi, majununu Kano, sai su rataya mishi ita, su shafa mai bula a fuska, sai ya fito yana sai ni sarkin yaƙin Ɗan Fodiyo. Wai shi duk abin da Ɗan Fodiyo ya bari, abin da ya gada kenan, takobi. Ina littattafan da Ɗan Fodiyo ya bari? Ba su taɓa karanta ko ƙwaya ɗaya ba, ba sa karantarwa. Idan ka ɗauko 'yan ƙungiyar Brothers, jama'a, muka ce 'yan Brothers ba 'yan Shi'a ba, 'yan Ikhwan, 'yan Ikhwan.
'Yan Ikhwan a Najeriya har yanzu suna nan 'yan Brothers. Waɗannan 'yan Ikhwan da 'yan Brothers yau su ne suke misaltuwa a cikin wasu 'yan boko da suke da'awar da'awa zuwa ga addinin Musulunci. In ka je ka same su, ba sa karanta littattafan Ɗan Fodiyo, sai dai kowa ya nasaba kan shiga Ɗan Fodiyo. Tafi ka je ka samu 'yan ahalus sunnan da ke cewa su ahalus sunna ne, da yake ba su yi wa kansu kaidi da cewa suna bin ahalus sunna manhajin salaf ba, su ma ba sa karanta littattafan Ɗan Fodiyo. Sun yi wa wannan da'awar jafa'i, amma kowa ya tashi zai ce shi yana danganta kan shi ga Ɗan Fodiyo. Sai ya zama danganta kai ga Ɗan Fodiyo a wannan zamani, a wannan ƙasa tamu, ya zama kamar yadda Yahudawa da Kiristoci da Maguzawa ke danganta kansu ga Annabi Ibrahim. Yahudawa su ce Annabi Ibrahim ba Yahude ne, Kiristoci su ce Annabi Ibrahim Kirista ne, mushrikai ma sai su ce Annabi Ibrahim Kirista ne, mushriki ne. Subhanallah. Allah ya ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikina. Annabi Ibrahim ba Yahudi ba ne, ba Kirista ba ne. Annabi Ibrahim tsayayyen musulmi ne a hanya Allah, kuma Annabi Ibrahim da ɗaya bai taɓa zama mushriki ba. Ya jama'ar musulmi, a yau da'awar Ɗan Fodiyo an batta ta mutu murmus. Ku duba yau shekara 3 da suka wuce ko 4, ‘ya'ya da jikokin Ɗan Fodiyo, sarakunan gargajiya da malaman gargajiya na ƙasar nan, sai suka ce wai yau shekara 200 Ɗan Fodiyo ya yi jihadi. Don haka suka fito suka yi ta hawan daushe, suka yi ta sheƙa gudu a dawakai, ana dafa musu dafa duka da taliya suna ci. Ba su yi aikin komi da kakansu ya raya ba. La'asar te suka gama gudu a dawakai, suka gama zufa, aka ɗauke su a tashoshin talbijin cewa wai ba ya san cinari, wai bikin cika shekara 200. Kun ci amana kakanku. Yasa na ji daɗin wani malami da aka sashi a tashar BBC ya ce wallahi da Ɗan Fodiyo zai dawo ya ga irin ɗanyen aikin da waɗannan suka yi, da gudu zai koma lahirar. Gaskiya ne, da ya leƙo ya ga abin da suka yi, da gudu zai koma, don abin ba comment, ba zai iya sharhi ba ma, sai dai ya koma ya ga zaman can ya fi mishi. Don haka idan har ana so a samar da zaman lafiya, sai an yi ƙoƙarin samar da tafiya ta gaskiya irin ta Ɗan Fodiyo. Wacce ce tafiyar Ɗan Fodiyo? Ita ce tafiya Alƙur'ani da sunna, amma a bisa manhajin salaf. Ba da jimawa ba, kamar shekaru 10 da suka wuce, aka samu wasu suka yi wa Zakzaky tawaye, suka ce su ba za su yi Shi'a ba, sai suka ce su da'awar Ɗan Fodiyo za su yi. Don haka suka kira kansu 'yan tajdid. Me ma'anar 'yan tajdid? Ko sun sani ko ba su sani ba, amma mu dai da muke bincike game da harkar da'awar duniya mun san ma'anar tajdid. Amma su kalmar sai suka fahimce ta da kuskure. Fahimtar da suka yi mata da kuskure shine wai za a jaddada, za a sabunta da'awar Ɗan Fodiyo ne. Amma da'awa tajdidiyya a duniya, jama'a, ba manufar ta kenan ba. Manufar da'awa tajdidiyya wai ita ce sabunta addinin Musulunci da kuma zamanar da Musulunci. Da hakan aka zo matsala aƙida, sai a ga menene abubuwan aƙida waɗanda aka kawo su za su jawo matsaloli a cikin musulmi, sai a ce a aje su, a yi ƙoƙari a sabunta. Menene abubuwan ibada da mu'amala waɗanda za su jawo matsala tsakanin haɗin kan musulmi, sai a ce a bassu. Don haka sai komai a sabunta shi, a zamanantar da shi. Don haka sai muka yi mamaki, mutanen nan sun ce sun bar da'awar Zakzaky, sun bar Shi'a, ba za su yi ba, sun ce sunna za su yi, amma kuma sun koma gefe guda sun ƙi haɗa kai da Ahlus sunna, kuma ba sa da'awa irin ta Ahlus sunna. Kaga wannan sai yake fassara mana ashe haƙiƙa ba da'awar Ɗan Fodiyo ba ce. Jama'a, duk malamin da ya ce zai yi wa'azi ba tare da ya magana shirka da bid'a ba, ba tare da ya magana fasikanci da fasikai ba, ba zai magana zalunci ba, wallahi ƙarya ike yi. Kuma ku sani da cewa masu cewa irin wannan wa'azi da za a ce kaza shirka, kaza bid'a, kaza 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 kaza, wai ba zai yiwu ai wa'azi ba ne salin salin alin, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya ce zai yiwu ai wa'azi salin alin, ƙarya ike, ba wa'azi ne irin na annabawa ba.
Ku karanta Ƙur'ani ku ji. Karanta Suratu Hudu da Yunusa ka ji yadda annabawa suka yi gwagwarmaya da A'araf da arnan zamaninsu. Sannan Ɗan Fodiyo, karanta tarihin shi ka ji. Sarakunan zamanin Ɗan Fodiyo kakab musulmi ne. Malaman zamanin Ɗan Fodiyo kakab musulmi ne. Ba wai a baƙaƙen maguzawa suke ba. Amma ayyukan da suka ɗauko, Ɗan Fodiyo ya rinka fitowa yana datse waɗannan ayyuka, yana nuna ba musulunci ba ne. Kuma littattafan Ɗan Fodiyo suna shaida ga haka, don yana cewa kaza bid'a ne, kaza sunna ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne, kaza kaza ne. Ai wani ɗan bid'a a nan ƙasar ya fito 1984 yana attacking da'awar mu ta sunna, yana cewa mun cika zafi. Da ya gama sukar mu kakaf, sai ya ce amma fa zafin kuma ma har yanzu ba a kai 1 bisa 10 na Ɗan Fodiyo ba. Sai muka ce auyo, ashe abin shegantaka ne. To tambayar ita ce, ka yadda da Ɗan Fodiyo? Sai ya ce eh. Ka yadda da Ɗan Fodiyo? Eh. Kuma ka ce Ɗan Fodiyo ya fi mu zafi? Eh. Mu ba mu ci 1 bisa 10n zafin shi ba ma, amma mu mun yi laifi kuma Ɗan Fodiyo bai yi laifi ba, to munafiki ne kai. Akwai munafunci a cikin magana, jama'a. Ya ce mu muna da zafi, amma ya ce zafin mu bai kai ɗaya kai. Da bayani ya kai bayani, sai ya ce mu kanmu ɗin da Ɗan Fodiyo zai dawo, mu ma sai ya dube mu ya ce akwai biɗa tare da mu. Ma'ana mu kanmu in Ɗan Fodiyo ya dawo markaɗe mu zai mu ma, saboda tsabar zafin. Amma kuma ya ce Ɗan Fodiyo akan gaskiya yake, amma kuma sai ce mu kuma zafin mu ba daidai ba ne, amma kuma ya ce zafin kuma bai ma kai na Ɗan Fodiyo ba, ko 1 bisa 10 bai kai ba. Ka duba tufka da warwara, ka duba tanakudi. Saboda haka ya jama'a, maganar wa'azi a ce kaza shirka ne, wallahi dole a ce muku ku daina shirka. Ba wani ai Abubakar Tureta ya zo zai yi irin wannan wa'azin, wai zai yi wa'azin haɗin kan musulmi, wai ya faranta wannan rai, ya faranta wannan rai. Ya tafi can wurin 'yan Shi'a, ya tafi wurin 'yan ɗariƙa, ya tafi wurin su waɗannan, duk gaba ɗaya sai ta rikice mishi. Yanzu sai ya zama baya tare da kowa, kowa baya tare da shi, an manta da shi, ya zama khabaru kana mansiyan. Ina fata an gane. Saboda haka dole ne malami ya zan yana da alƙibla. Don haka jama'a, mu ba za mu yi muku wa'azi ba mu ce kaza kafirci ba ne, sai mun ce kaza kafirci ne ku bari, kaza biɗa ce ku bari. Sannan 'yan siyasa da masu mulki da miyagun malamai da ke cewa wai ba a wa'azi a bayyana zaluncin da shugabanni suke yi, sai su ɗibo irin waɗannan nasoshin da muka faɗi, sai a ce wai ai an ce duk abin da shugabanni suke a yi haƙuri. A'a, ai ma'ana a yi haƙurin, haƙurin ne muka yi. Yo, inda ba mu yi haƙurin ba sai mu ce gobe a fito a yi zanga-zanga jama'a. Wane da aka naɗa shi ciyaman, mu ce mun sauke shi, mu ce wane zo kai kaci. To amma shari'a ba ta yadda mu haka ba, amma kuma shari'a ta ce kar mu shiru, mu fito mu ce an yi zalunci, kaza da aka yi ba daidai ba ne. Sarki Yunfa da Ɗan Fodiyo ya rinka bayyana zaluncin shi, musulmi ne fa, kar ku ɗauka wai ba ma guje ne. Bawa Jangwarzo a musulmi yake, Yakubu a musulmi yake, Na Fata musulmi ne, duk waɗannan musulmi ne, amma Ɗan Fodiyo rinka fitowa yana cewa kaza ba daidai ba ne. Ku bar mu mu ma yanzu mu musu wa'azi jama'a. An je an tara 'yan majalisu, an ce wai in yi musu wa'azi. Na ce alhamdulillah, ni dai dama ba wa'azi ya kawo ni Abuja ba, amma saboda wannan ragon layya ne, shi ko ragon layya albarka ce da shi, ko ka ƙoshi za ka ɗanɗana. Ba wa'azi na zo Abuja ba, amma tunda waɗannan manya ne to zan yi musu wa'azi. Aka yi dace motata da littafin Bello a ciki, Usulus Siyasa, na zaro shi na Turanci kuwa, na fara karantawa. Can sai limamin wai a'uzu billahi, sai ya kashe microphone, wai ai ai ba haka suke wa'azi ba. Nace kai tsaya, ka gayyato ni. Nace to sai dai ka bar nin gama ko ka fita. Nace amma sai na gama. Haka siddan ya ganni na tsaya gidan mai jama'a kusa da 'yan majalisu, na sha mai zan fita. Ala gafata mala, aga alaga a zo a yi mana nasiha. Na ce a ni fa kuɗi na zo nema kuma na samu abibe na, gobe zan tafi. Ya ce do Allah a zo ko minti 30. Na ce to mu je. Muka shiga kuma aka fara wa'azi. Na ce to ku ji tsoron Allah, in 'yan Najeriya suka ji yunwa za ku shiga wuta. Shine sai kashe. A to ya zan faɗa? Wai shi so yake ce salati 10 ga annabi, a yi musu salati 10 ga annabi a shafa. To in yi musu addu'a akan me? In ma na yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Allah ba karɓan addu'a an yi wa azzalimi, haka hadisi ya ce. Wa'azi ne musu, na ce ga aya Bello ya kawo, ga hadisi. Na ce don haka 'yan Najeriya suna cikin yunwa, Ku je majalisa ku yi taro, ku kawo wannan, ku tattauna ya za a sauƙaƙa wa 'yan Najeriya halin da suke ciki. Yanzu wannan wa'azin zagi ne? Ba zagi ba ne, kuma irin wannan wa'azin ake musu. Ku kuma 'yan bid'a da kuke ɗariƙa, mun tara ku mu ce ku daina ɗariƙa. Kowa irin nashi ake mishi ai. Yanzu ku mun ce muku yi adalci, adalci, kuma a cikin zaluncin ku ake. Su kuma can ba sa ɗariƙa, zalunci suke yi. Don haka mu duk inda muka je mun san irin yadda za mu yi maka wa'azi ya taɓa ka. Ina fata an gane. Saboda haka idan kun gane wannan, to za ku gane muna cikin matsala a ƙasar nan jama'a. Yanzu haka ina da wata gayyata da aka yi fa, aka ce majalisar dokoki ce na wata jiha gaba ɗaya, sai aka samu wani sai ya zama shine shugaban majalisa. Sai ya ce to ya aiko min da goron gayyata, za a je a tara 'yan majalisa gaba ɗaya za a yi musu wa'azi. Na ce fa ahlan wa marhaban, zan zo. Har yana shakka, na ce kwana 2 kafin wa'azin ma zan zo garin, in kana gani zan zo, ba tunda na ce zan zo, zan zo, ba ruwanka, zan zo. To shi gwamnan ya san ni, kar ta san kar ne, mun san juna tun Abuja. Da ya ji an ce ni ne sai ya ce a shi yana ganin ka a zuwa bata mutane rai kaza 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 kaza. A ku bari a faɗa muku gaskiya jama'a, mu dama wa'azin mu bayi da daɗi, wa'azin ƙala rawi ne yake da daɗi ko shine a yi dariya a yi zagi shikenan, a kora mirinda kuma a wuce, a yi dariya a yi shashanci shikenan. Amma mu wa'azin mu za mu fito mu faɗa maka gaskiyar kuma da gaske muke yi, iyakarta kenan, ba wata dariya ba wata wasa. Saboda haka ya jama'ar musulmi, idan har ana son al'amari ya gyaru, to babu shakka malamai suna da aiki wajen gyara wannan al'amarin da ake kuka a kan shi. Lallai dole a samar da shugabanci na adalci, ko kuma talaka ku zama masu haƙuri. Yanzu duk hayaniyan nan da aka yi jama'a, wallahi mu mun san an zalunce ku, a murɗe muku zaɓe, ku zo ku saka ƙuri'a a sace akwatin. Mu zo a zo a roƙe mu jama'a a ce dan Allah ku ce talakawa su fito saka ƙuri'a, mu ce talakawa kar ku gaji ku fito saka ƙuri'a. Kaga matan aure tun ƙarfe 7 na safe sun zo sun kafa layi da hijabi da niƙabi da safar hannu da ta ƙafa. Haka ne ko ba haka ba? Amma ba za a kawo ballot paper ba, ba za a kawo takardar saka zaɓen ba sai ƙarfe 3. Kowa ya yi la'asar ya yi laushi, sannan sai a kawo. In aka kawo kuma in ku 500 ne sai a kawo guda 57. Ba haka ake ba? Kuma kafin takaddun su ba anguwar gidan rediyo ya sanar cewa wane ya ci. Idan da a ce ta'addanci muke da sai mu ce ku tada fitina, amma sai mu ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Ku mun ce ku yi haƙuri ko? Su kuma sai mu ce musu ku bar zalunci. Wai kuma sai a ce wai wa'azi yayi zafi. To ya kuke so? Mu fa ba yaran kowa ba ne jama'a sam. Na haka muka ce ba ƙungiyar kowa da za mu shiga, ba mazhaba kowa, ba ɗariƙar kowa, musulunci kawai za a tsaya. Duk wanda gaskiya ta kama a faɗa, yanzu gobe in ta kama za mu ce talakawa ku fito ku saka ƙuri'a. In kuma aka zalunce ku sai mu ce ku yi haƙuri. To amma haka za a ci gaba kullum mu ce ku saka ƙuri'a, jibi kuma mu ce ku yi haƙuri? Dole a daina zalunci, ko ba haka ba jama'a? Dole a daina zalunci. Dan me za a ɗauko ɗan takarar da jama'a sun ce ba sa so a ƙaƙaba musu? Wannan jahiliya ce, matsalar jahiliya ce. A fitar da ɗan takarar da suka ce suna so, sai a ɗauka a ɗora musu. Kuna ga Amerikawa sun ce baƙin fata suke so da mace, su za su yi takara, su aka zaɓan musu. Cewa suka yi baƙar fata suke so da mace, su ne za su zama musu 'yan takara. Da yake su da gaske suke yin tasu demokuraɗiyyar gashi nan. Amma nan duk wanda kuka ce kuna so, to in Allah ya so ko ba zai ci ba. To ya za a zauna lafiya? Wallahi duk wanda talaka suka ce suna so, in Allah ya so ko ba za a bar shi ya ci ba. Saboda haka ba a neman zaman lafiya. Amma mu kuma masu da'awa za mu ci gaba da cewa jama'a ku yi haƙuri, jama'a ku yi haƙuri. Amma fa in ta kai ta komo, to mu ba za mu zama 'yan bana bakwai ba, waɗanda zalunci zai zalunci kuma mu je mu ɗibo hadisan ƙarya mu zo muna cewa a'a to dole ku yi biyayya. A'a, wallahi tallahi in zalunci ya zalunci to irin ta Ɗan Fodiyo za mu yi. Dama mu formula shi muke bi. Ɗan Fodiyo da ya wa'azi ya wa'azi ya wa'azi a daina bid'a, ku talaka ku daina bid'a, amma ku yi haƙuri, ku shugabanni ku daina zalunci, ku gyara. Suka ƙi.
Sai suka ja Ɗan Fodiyo, dole ne kawai shi ya zo ya zama nasu, ya goyi bayansu. Da ya kifa shine aka yi yunkurin kashe shi, shine ya hijira ya bar ƙasar, ya je shiryo musu jihadi, ya zo ya kifar da su. Shine 1804. Shine yan boko suke cewa wai Ɗan Fodiyo kawai ya tashi ne ya yaƙi mutane. Wa'azi ya ce a daina zalunci. Har Ɗan Fodiyo yake gaya wa Yunfa, yake cewa ka sani da cewa Allah na barin gwamnatin kafirci ta zauna iya sadda ya so, amma baya barin ta zalunci ta kai ko ina. Jama'a, wala duk mutumin da ya fito ya dangwala ƙuri'a, aka ƙirga waɗannan ƙuri'u, aka ce nashi gwanin ne ya ci, in aka murɗe an zalunce shi fa. Gwamnatin Allah ba zai taɓa barinta ta ƙulla abin kirki ba. Ku duba da kyau ku gani, Allah ba zai batta ta ƙulla abin kirki ba, balle ta zama jaruma. Saboda haka idan kuna son zaman lafiya, ya ku 'yan siyasa, maganar cewa ku sai malamai bata taso ba fa. Wa'azi ne a cikin garin Jimeta, a tsakiyar Yola fa. Na ce jama'a, ni tun da ne aure ban taɓa siyan ruwa ba sai da na zo garin nan. Ni ban taɓa siyan ruwa ba sai a Yola jama'a. Ban san ana wuyan ruwa ba. Mu anguwan mu can Muciya, tun da aka haife mu, cikin 24 hours ba za a ce an rasa ruwa gaba ɗaya ba. In an rasa ruwa wani lokacin za a samu, wani lokacin mu ba mu san ɗauki. Na tafi Yola jama'a, kullum sai na sai ruwa na naira 360. A wata zan sai ruwa na naira 11,000 da wani abu. To a shekara kuma fa, kuɗin ruwa ya fi kuɗin haya, kuɗin ruwa ya fi kuɗin wutar lantarki. To wace irin rayuwa ce wannan? Kawai da safe wajen ƙarfe 9 na safe jama'a, sai ga kwamishinan albarkatun ruwa wo ya zo gidana, "Ala gafarta malam, ala gafarta malam, jiya muna gefe dai mun ji ana ta wa'azi, to Allah ya ƙara arziki. Abin ne su talakawan nan wallahi wani lokacin malam sai dai ku bar mu kawai yadda dai muke bi da sunnan dai, sai dai du'a'i."